Barka da zuwa tashar tsakar gida. Abokin mijin sai muna son kashe mata aure. Ko kwana kai salati wasu sai sun kafarta ka saboda kana fim. Sinana ga Ali Nuhu. Har yanzu dai ana ci gaba da martani ga Sarki Ali Nuhu kan waƙarsa da ya tambihinta. Sai dai maimakon hakan ya sa wasu sassauta ko su raga masa, sai ma hakan ya ƙara buɗe wata ƙofar cece kuce da martani ga Ali Nuhu, wanda wasu ke jifansa da kalmomi marasa daɗi. Sanin kowa ne Ali Nuhu bai cika shiga irin wayannan cece kuce ba, ko a yi magana a midiya ya fito ya bada martani, ko ya faɗi maganar da za a yi ta cece kuce a kanta. Amma wannan karan ta ritsa da shi, wanda ba ma asaransa ya bada amsar tambayar da aka yi masa ba. Sai dai kamar yadda wasu ke faɗa, da zarar ka yi magana a fagen da ba naka ba, da wuri za a samu lagonka. Kamar yadda ko da malaman ne suka yi magana akan fim, yana nuna tabbas ba san yadda ake yin sa ba, sai dai abin da suka yi hasashe da yadda suka ji mutane suna faɗa. Don haka tabbas anan Ali Nuhu ya yi magana bisa abin da bai fahimta ba, amma kuma da ya tsaya cewa a iyakan mutane waƙarsa take baya nufin har Allah, da ba a samu dama a kansa ba. Misali ya ce, wa zai baka ilimin addini ko hanyar shari'a in ba annabi ba a cikin mutane, tunda dukkanin musulmi a gurinsa suka koyi ibadar da sallah da alkur'ani. Amma kalmar da ya cewa ba a cewa Allah wa, ita ta saka shi a ruwa. Abokinsa Tijjani a sashe shi ko ya kalli lamarin ne ta fuskar rikicin da ke tsakanin malamai da 'yan fim, inda ya bayyana ba komai yasa ake masa wannan raddin ba, sai dan kawai ya kasance dan fim. A cewarsa ko da Allah zai kwana salati a Ka'aba, wani ba zai taɓa yadda da musuluncinsa ba saboda yana fim, inda ya bayi shawara da ya manta da su kawai idan an je lahira a tantance.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a musulmi masoya Annabi Muhammadu, ina muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara mana cusa mana san Annabi. Ubangiji Allah ya sa miwa kafin mu mutu ire-iren mu miwa musulunci hidima dan alfarma Annabi Muhammadu. A wani tsokaci nake so in yi kan ɗan uwana abokina Ali Nuhu. Ya fito ya yi wa duniya bayani don ya kare kansa. Shi waƙansa da ya yi wa ba ya yi ba ne ko yana nufin don yana bautawa Annabi. A shi dai masoyi ne na Annabi ya yi wannan waƙar. Duk duniya kuma kowa ya san cewa Ali Nuhu musulmi ne. Ya fito ya yi ɗan fatawa don ya nuna wa magoya bayansa ga manufarsa akan waƙan nan da ya yi, wa zai ba mu bayan Annabi. To wasu kuma sun fito suna sazazzaginsa, suna tafa faɗan wasu maganganu akan abin da ya faɗa. To, ni wannan magana ta akan Ali Nuhu ne. Ali, bari in gaya ma wani abu guda ɗaya. As long as ka yi imani da Allah, ka yarda da manzon Allah annabinsa ne, shikenan. Musuluncin nan fa ba na kowa bane. Ba na kowa bane, ba na uban kowa bane, ba na garin kowa bane, na Allah ne. Kuma manzon Allah ba na kowa bane, na mai ƙaunarsa ne duk duniya. Kuma kai ka tabbatar kana ƙaunar Annabi. Ina so ka gane da cewa idan nuni za ka yi, ka nuna Ka'aba ka kwana kana salatin Annabi, akwai mahasadan da ba su taɓa ganin ka a musulmai ba, saboda baƙin ciki da hassada ya riga ya yi kwabarin ɗan zuciyarsu. As long as kana fim ɗin Hausa, gani suke kai imaninka bai cika ba. Sun manta abin da suke a ƙarƙashin ƙasa. Kai gwanda kai duniya ta san waye kai. Mu abokanan aikinka mun shaide ka waye kai, mun san abin da zaka iya, mun san abin da zaka yi. Abin da kake yi kake taimakawa maƙotanka ma, wallahi tallahi wanda yake zagin ire-iren su wallahi ba za su iya kwatanta abin da kake ba. Da irin taimakon da kake, da irin sacrifice ɗin dukiyarka da kake akan masoya Annabi. To ni dai shawara ta gare ka Ali, dukkan ɗan adam ajizi ne, zaka yin abu na sabo wanda baka sani ba. Kullun dai ni ina daɗa baka shawara ka yawaita istighfari, amma ba ka fito kana nuna wa duniya ga manufarka ba, domin ko wani ko ya gane manufarka saboda kana fim ɗin Hausa, wallahi a kafiri zai kalle ka. Mu dai mun bawa Allah ranar gobe kiyama a bambanci, kuma mun gode wa Allah da ya yi mu a musulmai masoya Annabi Muhammadu. Ubangiji Allah ya ƙara mana ƙauna Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Nagode.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Inuwa Iliyasu.
Sunana Dr. Muhammad Sani.
Wannan cibiya tamu tana binkito muku magunguna ta ƙarƙashin littattafan addinin Musulunci. Da wannan cibiya tamu ta Al-Yusra tana bayar da magunguna kamar cutar HIV, Mun ba da magani an sha an warke. Ina masu fama da matsalar istimna'i wanda yake haifar da cututtuka guda 22 a jikin ɗan adam, kamar rashin haihuwa, tsinkewar maniyyi, idan kuma ciwon ya yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwar ɗan adam.
Ina masu fama da matsalar sanyi, domin shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da yawa. Akwai sanyi mai riƙe baya, backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyi na gloria.
Ta fannin masu fama da ciwon ido kuma ciwon hanta ABC, ina masu fama da ciwon ƙoda da kuma cutar asma.
Ina masu fama da tsohon karaya ko tsohon targaɗe, ina masu fama da hawan jini ko mataccen kitse, rikicewar al'ada ko ciwon zuciya da gyamban ciki bi ma'ana ulcer. Ina masu buƙatar su daina shaye-shaye.
Ina masu fama da matsalar ciwon tsagen jiki ko ciwon daji ko kuma matsala ta iyali. Ina masu fama da sihiri ko son ko kuma jifa, rikicewar kasuwanci ko kambun baka.
Ina masu fama da ciwon siga, sikila da basir mai tsiro ko mai zubar da jini. Ina masu fama da zazzaɓin malaria da shawara bi ma'ana typhoid. Ina mata masu buƙatar yin aure.
Ina masu fama da fitsarin kwanci ko kuma matsalar hadda a wajen karatu.
Cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu, mukan duba mutum mu ɗora shi kan santar maganin da ya dace da jinyarsa da izinin Allah.
Za ku samu babbar cibiyarmu a birnin Kano, titin gidan zoo wato Zoo Road, daidai gidan man Total, Royal 2 Plaza wanda yake kallon Hockey Police Station, saman Bene, shago mai lamba 5B.
Za ku samu reshenmu da ke cikin garin Maiduguri, Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2. A cikin garin Kaduna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, saman Benin, shago mai L99. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Barda Way, AU Faruk Boutique, saman Bene. Cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine a shirye take gurin tura muku sakonnin magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
A ƙasar Nijar muna Maraɗi, kudu da masallacin Jingile.
Sannan akwai albishir ga 'yan ƙasar Nijar cikin garin Maraɗi. Zan zo da kaina domin bayar da taimako na magunguna kan tsari na addinin Musulunci. Lambobin da kuke gani kan bidiyon nan da iya su kawai za ku yi amfani, su ne na kamfanin cibiyar Al-Yusra. Wannan akawun lambar da kuka gani iya su muke amfani da su a cibiyarmu ta Al-Yusra Islamic Medicine. Idan kuka ga wani bayan wa'annan ba namu ba ne.
Cibiyar Al-Yusra tana alfahari da ku.
To da fatan Allah ya kyauta. A nan kuma tsohuwar jaruma Saima Muhammad ce ta fito cikin ɓacin rai ta yi gargaɗi da jan kunne ga wani abokin mijinta da ya so yi mata gulma a gurin mijinta kan abin da take a TikTok. Lamarin da ya ɗaga hankalinta ta fito cikin ɓacin ran da ba taɓa ganin ta ba. Sai Mari ta kasance tun bayan aurenta ta buɗe shafi a dandalin TikTok inda take ba da labarai na abubuwan al'ajabi da ke faruwa a gidajen aure da zuma hannunka mai sanda da wayar da mata da ma mazan. Wanda daga bisani kuma ta bijiro da wani shiri na haɗa masu buƙatar aure inda mace ko namiji da ke buƙatar aure zai wasafa bayanansa cikakku kamar kamanninsa, matakin karatunsa, tsayinsa, kalarsa da sauransu da kuma kalar macen da yake so. Haka ita ma macen idan an samu daidaito sai a haɗa su fahimci juna.
Yanzu haka komai namu zai kasance mace zaki rubuto haka, ki rubuto irin namijin da yake so a ƙasa haka. Haka zalika namiji zaka rubuta haka, ka rubuto irin abin da matar da kake so a ƙasa. Mun gode.
Kwatsan wannan abokin miji nata maimakon idan auren yake so ya aiko mata da nasa jawaban ko kuma ya zo shafin ta ya duba wacce ta ba da bayanan da suke daidai da ra'ayin shi. Sai kawai ya sa mijinta da buƙatar wai yana so matarsa ta samo masa mata aure, ya ga tana samowa a TikTok. Wannan lamari ya daga hankalin Saima inda ta nuna ɓacin ranta da abin da ya yi, ta kuma fassara manufarsa ne ya kai gulmata gurin mijinta ne ko ya haɗa ta da shi, wanda hakan ya saka ta fito ta gargaɗe shi daga kausan harshe.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina yinin ku, ina gaji, ina fatan kuna lafiya ce na kwanan ku dai sorry. Da ban yi ne in ƙara magana so da ina exam sai ina so sai na gama jarabawa sannan in zo in magana. To amma sai aka min wani abu da ya bata min raina. Da Allah da Annabi jama'a, ina buƙatar addu'a ku dai number 1 da Allah ya bani sa'a jarabawa da zan yi. Nagode. Sai number 2, haka kai wani ya kira mijina wai ya san mijina abokinsa ne, wai ina mace miki wai in haɗa shi da wata ya aura. Dan Allah dan Annabi ya man adalci jama'a, ku duba min wannan abu. Ina ruwan mijina a cikin wannan harkar. Harkar nan ni nake saboda Allah nake yin ta, kawai na fito zan yi, kuma ni ba zuwa nake in ce ga wata bana haɗa ku so ka aure ta kaza. Information wanda suke son aure suke badawa su ce gashi a saka information din su. Dan kuma sun ce ga number wayar su, amma sai wanda yake serious shi yasa ba su rubuta a cikin information din su da suka bayar ba. In kana so da gaske kan magana to baka in ce gashi ku je ku abin ku, ya zaka kira mijina? To ko office ma na buɗe akan wannan abin ina ya zaka kira mijina? Mijina ai bai san me ake ciki ba. Ni nake harkata. Ya san me nake yi, amma ni ina harkata bai san me ake yi ba, bai san kuma ya zaka kira suka ce masa wai gashi wai matar su tana hada, wai ina hada aure, wai in hada maka aure. Ban gane abin da kake nufi ba.
Ka san kanka ko kai waye? Ka sani. Baya kuma na son tambaye shi number waya ka ne, saboda gaskiya ina so in zo in address ɗinka ana tukun. Number one shine kada ka sake shiga harkata. Just block me, dan abin da kamin ya bata mare na, saboda maybe kana da wani hidden abu a cikin zuciyar ko da kake so ka to wallahi Allah ya fika. Na rantse maka da Allah, lafiya na game da iyaye na, saboda ka babu ka isa ka ga bayana ba. Wallahi kullun gaba na zaka rinka gani. In ma yi kai domin ka kullu min wani abacin aure na, wallahi Allah ba zai baka dama ba, domin saboda shi nake wannan abin tsakani da Allah. Zaka kira mijina? Jama'a, ku ci min maganan nan, dole raina ya ɓaci na wannan abu. Me ya kai mijina zaka kira ka ce wani haɗa maka aure? Ai ca nake a nan ake magana, duk wanda yin magana har wanda na haɗa ake magana aure yanzu duka a nan aka same ni, duka a nan ake magana. In dai ba kana da wani hidden abu a cikin zuciyarka ba, ya zaka kira mijina ka ce ina haɗa aure in haɗa maka? Dan Allah, dan Annabi, raina ya ɓaci gaskiya, kuma gaskiya ban yafe maka ba. Wallahi ban yafe maka ba. Allah ya shiga tsakanina da kai wallahi, kuma Allah sai ya saka min wannan abu na alkhairi nake. Amma ni da ka kira mijina, wato ka kira shi kana gaya masa cewa ina wani abu, to abin da nake mara kyau ne? Wannan ai ba daidai ba ne ba, wannan ba daidai ba ne. Ko ka kira shi kana so kai mocking din shi ne ka ce ina wani abu, to wallahi ba wani abu nake wanda ba daidai ba, in gaya maka gaskiya, abu nake na samun lada. Saboda haka na barka da Allah, in ka kuma kira mijina kuma zan karɓi nan ka, zai kai ni gurin da kake so. Idan ka ƙi ji, ba za ka ƙi gani ba. Yawwa, in ka ƙi ji ba za ka ƙi gani ba. Saboda haka idan ka sake ka kuma shiga harkata, ina so kai blocking ɗina daga yanzu, ka sani, dan bana son harka da irin ka. Idan ka ƙi ji ba za ka ƙi gani ba, zan je inda za a bi min haƙina. I don't want you in my life. Daman baka ciki, ban san ka ba, ba kuma na san tambaya ko ina zo ne saboda mijina ne. Stop it. Ka fitar da harkata, ka fitar da harkar mijina, ka fitar. Ina aure, ba ni zan haɗa maka aure ban. Kana sa auren ka, ga mata nan bila adadin a duniya. Kamar yadda kuka faɗa, kuka ce idan kuka shiga kuka bi titi kafin ku namiji kun ga mata guda 50. Saboda haka a cikin su ka zaɓi wata. Yawwa, leave me alone, please. To.
Da fatan Allah ya raba mu da masu son shiga tsakanin ma'aurata.